حبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah ta'ala, mahaliccin wanda ya halitta, wani mai hikima cikin dukkan abin da yake hukuntawa, wanda ya nufe mu da tattaruwa a wannan farfajiya mai albarka yau Lahadi don ci gaba da wannan karatu, wannan littafi mai albarka na Fadilatu Sheikh Ibn Rajab al-Hanbali, wanda ya masa take da suna Zamul Mali wal Jahi, wanda da a can mun ɗauke shi a matsayin goron sallah, gashi ya zama goron Juma'a da Lahadi. Allah ya tara mu cikin alkhairi. Ba mu kushe mana cikin babi da wato shafi na 14, yadda malam ya yi mana bayani akan wato fitintinu da ke cikin wato son shugabanci da kwaɗayin samun shugabanci da wato son girma da kuma kwaɗayi na girma da son nuna isa da nuna kai wani abu ne kuma kai ba kowa ba ne. Allah ta'ala ka ba mu dama zukatan mu su yadda ba kowa ba ne bayan Allah, kuma ya ba mu yin aiki wanda zai yadda da mu bayan mutuwa. Wa fi sahihaini, wa fi sahih, malaka hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabin Allah kira da amincin Allah tabbata a gare shi, annahu qala, cewa annabin Allah kira da amincin Allah tabbata a gare shi tabbas yana cewa, ya qulu Allah ta'ala, annabi yana cewa Allah yana cewa cikin hadithul qudsi, ai an saba na hadithul qudsi ko? Eh, Allah ya yi magana da annabin Allah ba tare da an samu dan sako ya zo da shi cikin wahayi. Ana fahimta ko? To Allah cikin wannan zancen yana cewa al-kibriya'u ridai, girman kai mayafina ne, wal azamatu izari, jin kai da isa da girma da girmama wannan kuma gyattona ne ko kuma kwarjalle na ne. Faman naza'ani wahidan minhuma, wanda ya sa'in sa da musu da jayayya ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan biyu ya ɗaura wa kansa, ko ya ji shi wani ne, ko ya ji ai ya isa, shi wani isasshe ne. Allah ta'ala ya ce idan kiyama ya haɗa mu da shi, a azabtu, dan azabtar da shi. Mana dole ka ji kai ba kowa ba ne a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Mana ya ce wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi min hadisi Abi Hurairah wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa Abu Dawud da sauransu. Gashi nan malam ya kawo a cikin hashiya a ƙasa. Malam sai ce kana ba'd al-mutaqaddimin qadiya, wani daga cikin magabata na ƙwarai, qadiyan, alkali ne shi. Na dan matsa da mobile ko fara'a fi manamihi, sai ya kwanta bacci wata rai yana bacci sai ya gani, ra'a ya gani fi manamihi cikin baccinsa, ka anna qailan yaqulu lahu, kamar wani mai magana yana zance da shi cikin baccin, yana cewa da shi anta qadin wallahu qadin, yanzu kai alƙali ne, Allah ma alƙali. Mana sun zo daidai matsayi ne kenan ko? Yanzu kai ma alƙali ne, Allah yana alƙali, kana alƙali. Fastai ba kawai sai farka munza'idan, a firgice ya farka, a firgice, hankalin shi a tashe. Wa kharaja 'an al-qada, yana karewa sai dai rubuta rizani ɗinsa, ya ce wallahi ya daina alƙalancin daga yau. Wa tarakahu, sa da yawa da shi ya bashi. Mana yanzu ana gaya mishi ya ba kan shi matsayi daidai da Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ana gaya mana da tawazu, kankan da kai, ya ji shi ba kowa. Allah ta'ala ka taimake mu. Wa kana ta'ifatun min al-qudat الوارعين يمنعون الناس أن يدعون بقاضي القضاة. Mana yake wa kana ta'ifatun min al-qudat, wasu daga cikin manya-manyan magabata, alƙalai masu adalci da hukunci da dokokin Allah, alƙali ne shi, alwari'ina, wanda suke da Tsantseni, wara'u kenan ko? Tsantseni akan duniya, tsantseni dukkan wata abu ma wato wacce suke makaruhi ne, sun haramta wa kansu. An fahimta ku? Ka san mu makaruhi ma da su, ai kaza makaruhi ne, ai duk da makaruhi ne babu matsala. To su makaruhi a matsayin haramun ne. Ko malamai suka ce duk wanda ganin shi ya tawalla abin da makruhat yana jibantar al'amara da aka hana, to gobe ma haramun ne. Shi ne kamar wanda annabi karra'i yar'a hawla shi yushiku ne an yarda. In dai za ka yi kiwo a sashi gefe gefe da gaba na abin da Allah ya hana, to wata rana sai ka san cikin kaji. Shani wallahi ba na sha, ni dai kawai ina zuwa ne a zauna da kai shi. In suna shan sa ina kallon su, to shi kenan kana ɗan wata rana kuma za ka cikin kaji. Ce to ya abu ne, ce bari dai in gwada ko Allah ya kare. Alwari'ina wanda suke gudu da tsantseni duniya, yamna'una nasa, sun kasance suna hana mutane an yad'una bi qadi al-qudat, suna hana mutane a kira su cewa su ne qadi al-qudat. Idan aka ce qadi al-qudat, alƙalin alƙalai, chief justice, suna hanawa a kira su. Mana wannan kalma ce, waye alƙalin alƙalai? Ahkamul hakim, alƙalin alƙalai ba Allah ba ne. To bai yiwuwa a kira su. Malamai sun hana wannan abu, yana ɗaya daga cikin ɗaukar matsayin Allah ka ba wa kanka. Ko a ce shugaban shugabanni, ko a ce mai adalcin adalai, duk ne abin da ake kiran sarrafa ne da shi, ko ba haka ba ne? To gaskiya wannan kuskure ne babba, malamai sun yi nuni akan wannan, suka ce a iya cewa ra'isul qudat, an gane ko? Ra'isul qudat, ta ce jagora na alƙalai, kaga ai ya san abu ko? Amma a ce alƙali alƙali, a wannan kuskure ne babba. Shi sai ina ganin ko da wajen irin musabakan nan da ake yanzu an daina faɗi, sai dai kaji an ce jagoran alƙalai ko wanda yake wakilci akan alƙalai. Ba a faɗin irin wannan kalma. Duk mutum da yake da wani ya kamata ya janye wa kansa irin wannan kalma. Allah ta'ala ya taimake mu. Shi yasa kamar da nake faɗi ranar Juma'a, shi ma Muhammad Salih Al-Usaimi ya wata irin littafi kada karama kai yake cewa ash-shirkul asghar wa shirkul akbar wa ma dalil yata'allaqu bi dhalika, ko dalil mata wasu suna karama ce haka. Amma daga ciki akwai irin waɗannan abubuwa da yake tafi, ya ce a ce mutum al-qadi al-qudat da kuma ahkamul hakimin da kuma a'adil hudud, mai adalci masu adalci. Kaga wannan mummunan magana ne, duk irin waɗannan magana sai ko ne wanda Allah ta yi su shi. Allah ta'ala ka taimake mu. To ina muke ma? Fa inna hadha al-isma, jazakumullahu khairan. Waɗannan irin sunaye yushbihu malikul muluk, ya ce kamar a kira mutum malikul muluk, yau mai mulkin masu mulki. A haka aka ce wa sarakuna. Gashi mutum ana kiran shi da sunaye wanda Allah ne yake banta da shi, shi kuma yana da yana jin daɗi, yana zaune yana jin daɗi ana kiran shi da sunan Allah. Malikul muluk, mai mulki masu mulki, alladhi zamma an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi zamma yayi zargi, ana gane ko at-tashabbuha, cewa dukkan wani mutum kar ya sifantu da irin wannan sifa. Wa qala, har annabi yana cewa la malika illa Allah, babu wani malik mai mulkin mulki sai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wani mai mulki ko ba abu mulki ne ko ba ga ba ne, mamlukun ne duk wanda ka gan shi a duniya abu mulki ne. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala lahu al-amru wal khalq, dukkan wani abu da ka gani an ƙarƙashin umarnin Allah yake rayuwa, wal khalq kuma halittar Allah ne. A wani waje malamai suka ce abu uku duk Allah shi ɗaya mutafarrid ne yake bantu da shi. Na ɗaya al-khalq, halitta, haka ne ko? Al'amru shi ke hukunta dukkan wani abu, ala lahu al'amr, ya hukunta cewa wani gajere ne, ba wanda zai kara mishi tsayi, ko akwai wanda zai kara mishi. Wani baki ne, ko me ya dafa yana dafa matsayin sa da bakin sa. Wani dan Afirka ne, Allah ya riga ya hukunta, qudiyal amr, aka ga an hukunta. Wani babansa mai faskare ne, mahaifiyarsa mai kota ne, a sa maka da wannan. Allah ya riga ya tsara, dole ka yadda. Ba ka da ikhtiyar, ba ka da zaɓi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ɗaya ke da irin wannan.
Abu na uku, shi ke mulkan mutane. Ba wani mai mulkin mutane abin nan ijmalan a ce ya mulki mutane gaba ɗaya, sai na juz'iyya, an ɗan ɗiba maka mulki, ko ba ka ba ne? Sarkin Kano in ya fita Kano ya je Jigawa, ya mulki shi bai kare ba? Ai ya kare ko? Yana yankin wani ne, kalima Kano da Jigawa. Amma da ya yi a tsaron da ya ka shiga yankin wani. Amma kuma Allah, waye zai ce ga ba yankin Allah ya kare alabi? Akwai wanda zai iya a ce akwai mai mulki, amma sai ba mishi ake gabanin shi an yi wasu, bayan shi kuma za a yi dubun dubata. Amma Allah kuma huwa al-awwal wal akhir wal zahir wa huwa bi kulli shay'in alim. Komai na shi ne kuma yana da ilimi a kansu. Shi ko sarki abin da ke gaban sa kadai ya sani, abin da ya bayan sa sai dai ya tambaya me ya faru. Amma Allah sai ya buƙatar wani ya bashi labari. Yana nan yana kallo da idan sa. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, ولا خمسة إلا هو، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. Allah na tare da kowa. To shi yana da mulki. Dan adam yana iya samun mulki, amma bai da wancan kula. Shi yayi halitta, shi ke zartar da abin da halittu suke ciki. Kaga ba shi ba ne, amma Allah shi yayi halitta, shi ke zartarwa, shi kuma wato shi ke mulki na gaba ɗaya. Shi sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa afaman yakhluqu kaman la yakhluqu? Shin wanda ke halitta da wanda baya halitta a daidaita su a ce daidai? Wanda ake mulka da wanda ke mulki a ce sun cancanci a daidaita su wajen babu matsayi da suna? Ma'ana dole ka kore wa kanka abin da kai baka iya mallaka. Duk inda aka baka wani suna da bai cancance ka baka ture. A'a, mai adalcin masu adalci a kace a'a, wannan Allah kada yake da irin wannan. Kar ka saki ka tukkuɗe harshe. Daga nan ka ture wa kanka wani girma wanda ba naka ba ne. To shine ma da yake cewa Annabi Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani, yana cewa ma la malika illa Allah, ba wani mai mulki sai Allah. Saboda haka shi yasa zaka ga sarakuna ku yanzu, wallahi in kana da wani makusanci ba saraki, ka je ga yakun sa kai masa nasiha. Duk abin da suke kan a karan Allah, wannan ba girman kai ba ne. Duk abin da suke ba ji da kai ba ne, ba ita ba ne, ba nuna shi ya kai wani ba ne. Duk ba shi ne wanda ya ce kuma shi ne sarauta. Ai sarauta, ai shi ne sarauta. To kuma haka shi ne sarauta. Ka ɗauki furtalan Allah ka ɗaura a kanka, a kira ka da sunan Allah, a baka matsayin da ƙarya ne, shi ne matsayin ya san ƙarya ne. Shi fiyayyen masu tsoron Allah, dan waliyin Allah, waliyin Allah ne, wai waliyin Allah ne shi wannan, kuma shi ya san ƙarya ne. Shi ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga wani da yabon wani a gaban sa, yana faɗin wani wani wani, ce qata'ta unuqa, kama ya riga kayan kauye shi, kayan kauyarsa. Idan ya zama la budda sai ka faɗi alkhairi akan mutum, ka ce ahsibuhu kadhalik wala nuzakki ala Allah ahad. Wani muna kyautata mishi zato, amma ba wanda zai wanke wani gaban Allah. Amma kaga bana yanzu ko malami da za ka ga shi karatu da shi, to malam yayi karatu a Madina, ya haddace Qur'ani, yayi kaza, a dinga zuga shi. Da ya fara wani mara ji ai shi wani abu ne. Mutum ne ya zo ya ce maka ce wani ai ba shi ba makarin nan da addini, waye ga maka Allah na ɗaukaka addini da wani? Wane ne mutum? Kuma shi abin da yake so ya yi a faɗa. To ka daina jin ana yaban ka, ka ji kai ba kowa ba ne. Wa min hadha al-babi wa hakimul hukam, ko da kuma wato a ce mai hukuncin masu hukunci, misluhu aw ashaddu minhu, a ce mutum hakimul hukam, kaga ai ya ce kusan bacin irin wancan ne, aw ashaddu minhu, kuma ya fi shi ba ne. Waye Hakim? Allah. Kana nufin har Allah ma na ƙarƙashin sa kenan, tunda Allah wanda hukunci ne ko? In ka ce ahkamu hakimul hukam, mai hukuncin masu hukunci, kaga Allah ma mai hukunci ne, kaga shi ma yake ga ƙarƙashin shugabancin wannan mutumin kenan. Shi ne ma da ya ce mithluhu aw ashaddu minhu, wato kwatankwacin irin wanda aka faɗi a baya kuma ya fi shi ba ne. Bare to ni hadha al wa min hadha al-bab, daga cikin wannan babi ayyukan har wa yau, an yuhibba Sharaf yuhibba ne a wajen akwai babu da aka sa na kuskure. An yuhibba sharaf, ma'abocin mulki ko ɗaukaka ko matsayi ko malanta ko ma ne, wal wulayat, da wato matsayi na mulki, ya riƙa ji a zuciyar shi yana so an yuhmada, a riƙa yin masa godiya ala af'alihi, akan waɗansu ayyuka da yake aikatawa. Shi kai karamakallahu kuna ƙoƙari, ya riƙa ci a ransa yana so, la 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 la, ya ba ta aikinsa. Ka ji ka taimaka wa mutane ana so a maka godiya, malam ba ka ce ba ka rasa gona ba ne, to ba kai godiya ko ba ba ne. Ya riƙa ci a zuciyar shi yana buƙatar ana gode masa, an yi mada ala af'ali, ana gode masa akan ayyukansa, wa yusna alaiha, ya ji ma ana yabon shi. Shi to kuje za mu yi kaza, za mu taimaka wa talakawa a gari kaza, a nemo yan jaridu da yan TV da yan wane su kwashe a sa a NTA, jama'a sun fi kallon NTA daga ƙarfe 9 na dare, kowa na gida ya ga aikin da muke aikata. Shi da mai a gode a yaba shi. Ko makarantun Qur'ani zai karatu ya ƙayatar da murya, bai nufin ya gamsar da Allah ta'ala. Ai akwai ƙayatar da murya kan murya, kana da cewa kai kana neman yardan Allah ne ko yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zayyinu aswatakum, zayyinu qur'ana bi aswatikum, ku ƙayatar da alqur'ani da sautukan. Amma ya ƙayatar da muryarsa bai nufin komai sai dai ya yabe shi, kuma zai yi nasiha ya kyautata zancensa. Kuma ma menene duk abin da kai a duniya damuwanka a gode maka, hatta fa gidanka ka je kana ce ba ki gana tura miki kaza, ba za ki gode mun ba, shi ba ki taɓa ya gona ba. Ana gane shi damuwan shi a gode shi a yabe shi. Wa yaqsulu min an-nas zalika, zaka ji irin waɗannan mutane ma suna ne wani ma ne ma ne daga wajen mutane, dan me ba za ku gode mu ba? Wa yatasabbabu fi adha man la yajibu ilayhi, duk kuma wanda bai gode mishi ba to wallahi sai ya cutar da shi. To ba wani ne mana godiya ba, to abin da ake tura mishi a dakatar da shi, ko ba haka ba ne? Ya wannan mana tura mishi kuɗi yana wani kaza, so ɗaya ma bai taɓa kira ya mana godiya ba, a kuma shi kwana biyu ya sha wahala ne tura, ko ba haka ba ne? Ku tuna magana da shekarar ce ko ka ɗanɗana wa mutum azaba da ke tura da kai ya gode maka. To Allah ne kaɗai wanda perfect wanda yake banta da irin wannan. Wa rubbama ma la yake so da tani ana zalika al-fi'l ila dhammi aqrabu minhu ila al-madh. Irin wannan aiki iso da tani, zargi da ke cikin sa ya fi godiya da za a yi. Ma'ana dan adam ya ci an gode mishi ya rusa aikin baki ɗaya, haka ya cutar da shi. To da ba a gode masa ba ladan ka na wajen Allah, ai wanne ne alkhairi? Kaga gwara ma kada a gode maka ladan nan kana wajen Allah. Shi sa Allah ya yi wadansu mutane ke cewa, wato waɗansu mutane da ke ciyar da dukiyarsu sai su riƙa cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Su abin da suke nema a wajen Allah a ba su shukur da jaza. Wa ke ba da jaza? Wa ke ba da ladan shukur? Wa kana Allah shakiran alima. A wajen Allah mai godiya ne akan abin da bayan su kai masa. To dan me da Allah zai baka lada ya kuma gode ma abin da kai mishi? Menene godiyar Allah zai maka ya baka aljanna? Menene lada? Shine a cika maka mizanin ka. Allah ne zai maka wannan kuma ka nemi mutane su yi maka wannan. Kaga ka raba aiki tsakanin Allah dawa da mutane. Wannan shi ma nau'i ne na shirka. Lokacin da ka yi wannan sai Allah ya baka da aikinka. To kai kuma me kai a duniya kana buƙatar Allah ne ya gode maka. Kai ko irin ka fito a ce ranka ne mun ga sako mun gode, ba ka so. Ce na yi dan Allah ne, kar ku gode. Allah kane nake ni ma ya gode. Ana fahimta? Dole sai ka zama mai kaushi, ba haka ba mutane na su halaka da kai. Shi yasa magabata suke cewa gwara jahili masoyi da malami maki, masani maki da jahili masoyi. Ina ga ba fahimta ba yana. Mun gane ba? Gwara maki masani da jahili masoyi, saboda shi jahili masoyi bai da kaidi wajen son ka. Da za ka aikata saba da aka rama kalma ba komai. Ana fahimta? Za ka je wuta ba zai Maki ko dan kiyayya zai nusar da kai abin da kai na kuskure. Ila ka je yin wani abu sai kai wani abu na kuskure, ce ba haka ba ne, dan ya nuna matsayin ka kai nuna kankanci, shi kuma ya ce da ga cikin sani. Amma shi jahili mafi ha wuta kawai ne. Saboda kar ka yarda da maganar wani jahilai wani sai na cewa da duk garin nan maganar ka ake ranka ya daɗe, wallahi wallahi ranka ne duk garin nan ba zai kirki ranka. Gashi magana jama'a da tsine masa, amma shi sun kada shi wallahi ba ya kai shi. Oh, ko me za ku ce akan wani? To ni a waje na daban. Saboda haka gwara maki sai yan wani su ce ka maki fa ba da ko Allah ta'ala ya ce maki.
وربما أظهر أمرا حسنا في الظاهر وأحب المدح عليه، وقصد به الباطن الشر، وقصد بتمويه ذلك وترويجه على الخلق.
Malaikin cewa da sura tayi zaka ga ya bayyana da abu mai kyau. Kalimatul batil yuradu biha al-hasan, wa amalul batil yuradu biha al-hasan. Sai mummunan abu, amma shi a tunanin shi kyakkyawa ce wajen mutane, ko kuma ya bayyana da kyakkyawa, zuciyar shi na kulla mummuna, yana neman yardar halitta ba yardar mahalicci ba. Gashi Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu ne mu'minin. Allah da manzonsa su ne mafi cancanta kan yardan su. To shi zai fitar da abu kyakkyawa, ya zauna masallaci yana ta tilawa, ya zauna yana ta tasbih, ya taimaka wa talakawa, ya ɗibi abinci ya ce a raba wa talakawa, amma duk haka fa yaban mutane yake nema. Ya za a yi a yabe shi? Har yanzu mun fitar da wata abu sai ka ji an lalace. Shi makusa wanda yake kusa da mai siyasa zai iya gane shi. Wai yanzu dukkan alkhairi an mai da siyasa. Ba zan yi alkhairi ba sai siyasa ya kusa. Ba zan yi alkhairi ba sai da nufin cewa a'a, in na ƙare to kuma akwai abin da nake nema ku sake zaɓa ne. Da Allah ya ga annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muttaqi, can da ƙarshe ce wala tamnun tastakbir. Tamnun, ka ɗauka ka yi alkhairi, amma tastakbir, kana neman mutane su ƙara maka. Kana kyauta kana neman ƙari, kana kyauta kana neman a maka mukafa'a. Dukkan wata mukafa'a ko sakamako a wajen wa ake nema? Allah Tabaraka wa ta'ala. To yanzu mun mai da ayyukan mu sun zama na siyasa. Ai ka san siyasa ne abu. Dole ka samu ɗan 100,000 ka raba wa mutane, ka samu 200,000 ka raba wa mutane, miliyan 3 ka raba. A kai kana yi ne da mutane su gani, ba Allah ya gani ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ta'ala ya ce ku yi aiki, i'malu, ku yi aiki kawai, fa sayara Allahu amalakum, Allah zai ga aikin da kake. Ai Allah na gani, sami'un ne basir, ko yana ji yana gani. To ka ci gaba da aiki na alkhairi kawai, Allah na ganin ka. Wa rasuluhu, annabin Allah ma ya gani ya shaida. Wal mu'minuna, Allah zai jefa soyayyar ka cikin zukatan bayi na gari in ne kana aiki da Allah. Ana fahimta? Kuma ki so da tayi wani mai iya magana ke cewa riba nasu ghayatan la yuzar. Yardan mutane wani abu ne wanda har abada ba ka taɓa samu. In dai kana aiki da mutane su yi, to wallahi ba za su yi ba. Ran da kai kuskure ɗaya, sai duk a juya maka baya. Kuskure ɗaya ba za a yi maka uzuri ba. Amma ranar da kake yi dan Allah, kai kuskure ɗaya ya to malam shi ba mutum ba ne, ko ba haka ba ne? Shi mai gida ba mutum ba ne? Mutane suka ji suna nema masa uzuri saboda dama dan Allah yake. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan idza ahabba Allahu al-'abda, idan Allah ya so bawansa, sai ya kira Jibril, ya ce ya kai Jibril, ina son wani, yi kuwa cikin sama cewa su ma jama'an sama su so shi, sa'annan su yaɗa son shi cikin zukatan bayan Allah na gari. Ashe so daga wajen waye ke zuwa? In ka so Allah, sai Allah ya baka mutane. In ka yi nan mutane, sai Allah ya baka da su. Wa zai iya da mutane? Mana ce wa hada ya rasu fi qawlihi ta'ala. Irin wani yana shiga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ke cewa la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adab. Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna, kada ka amma ci ko kai zaton Alladhina yafrahuna bima ataw, waɗanda suke farin ciki da irin abin da aka ba su, ko mulki ko dukiya, ai farin ciki ake ko da dukiya da mulki ana farin ciki, bima ataw, an ba su suna farin ciki. Allah ya ce wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al, amma suna buƙatar a riƙa gode musu akan abin da ba su aikata ba. Shi ba bai yi abin dan Allah ba, amma yana buƙatar Allah ya bashi lafiya. Kai har gina masallaci yanzu ana yi dan siyasa, ko ba haka ba? Ce jama'a ku je a gina masallaci ne, ce ma mun taimake su gina addinin su, ce coci ma ku ɗauka ku kai masu, eh duk namu ne. Wai da cocin da masallaci duk namu ne. Ce addinan nan namu guda biyu, addini guda biyu ne, wai ba addinan nan namu guda biyu. Kuma Allah ya ce inna dina wa man yabtaghi ghayra al-islam falan, amma shi kuma yana tasiri cewa addinan nan namu guda biyu, ai su ne ku namu ne, da mai masallaci da wanda yake zuwa coci duk namu. Da Allah ya ce ma kana lil mu'mini wala mu'minin wa ma kana lil mu'minin, can da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce illa an tattaqu minhum tuqa. Bai cancanta ko da kaɗan, ko da kaɗan mumini yake a cikin zuciyar shi kafiri yana son shi, sai dai yi mai yi taƙiyya. Shi na Abdullahi bin Abbas yake cewa muna haɗuwa da su yi musu dariya a fuska, wa qulubuna tal'anuhum, zuciyar mu na tsine musu, amma babu mawadda ko kaɗan. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna. Ko dan wani munasaba bai yiwa ka so kafiri, amma zaka je yana cewa coci ma mun taimaka wa coci, wani ma saboda lalacewa bai san ma abin kashi ina kashi ke ciwo. Ce jama'a ma mun kai shi Jerusalem su je su yi bauta, yadda nake kai mutane haji na kai wasu ma Jerusalem. Wai ba Jerusalem a je a kira ɗayan Allah. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa takadu samawat yatafaqqarna minhu wa tanshaqqu al-ard, sai ce an da'u ar-rahman walada. Yace sama sai ta tsatsage, kasa ta tsatsage, kamar da ya arin gino sama, sama kasa ta tsage, mutane su nutsa. An da'u ar-rahman, duk lokacin da aka ce Allah na da to shi kuma wannan yake yi mai tabbatar a bayan kasa. Allah ya ce wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al, suna buƙatar a riƙa gode musu da abin da ba su aikata ba. Yadda yana ba haka ce ba, sai ce na raba mutane miliyan 100 ko miliyan 2 bai ji hannun mutane, amma yana buƙatar a gode mishi da abin da bai aikata. Ko kuma mu a yanzu mu dawo da abin cikin masallaci ba. Dan adam yanzu mun ce Allah ya sa mu shiga aljanna, me za mu ce? A ba ku kuma ne, amma aikin mu ya kai mu shiga aljanna Allah da shi. Allah ya ce kada ma kai tsammanin irin waɗanda da suke buƙatar wannan, fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Idan kiyama ta tsayi, kada kai mamakin kallon su a gaban azaba. Irin waɗannan suna dab da shiga wuta, suna dab da azabar Allah. Allah ya kare. Al-Imran aya ta 188. Fa inna hadhihi al-aya, har yake cewa wannan aya innama unzilat fi man hadhihi sifatu, an saukar da shi ne ga dukkan wani mutum wanda sifansa yana girman kai, yana ci shi wani abu ne, yana buƙatar a gode mishi, yana buƙatar mutane su riƙa yabon shi, yana buƙatar duk abin da a ce na gode. To irin wannan mai sifar shi aka saukar da wannan aya da sa. Wa hadhihi sifa, ma da yake wannan irin wannan sifa, a'ni ina nufin talabul madahi, neman mutane su yabe ka, min al-khalqi, daga wajen halitta, wa mahabbatahu, da ka ji ma a zuciyarka kawai kana son a yabe ka. Yace wal uquwatu ala tarki, ko da kuma ka ji a cikin zuciyarka duk wanda ba ka yabe ka ba za ka yanke alkhairi da kai, shine uquba ne, ko ba ka ake yi ba? To wani dan ka tura mishi bai mara godiya ba, to kar a sake aika mishi, ko ba ka ba ne? Wal uquwatu kenan, da uquba ala tarki ga dukkan wanda ya bar gode maka ko ya banka. Kaga wani da shi mai yaban shi yake cin abinsa, shi makiyinsa a shi wani ai ya zage mu, to za mu bashi saboda, amma shi annabin Allah mai cin mutunci shi yake bashi, mai zagin shi shi yake bashi, mai cutar shi yana bashi. To kai kuma mai yaban ka kaɗai kake bashi, kaga kana cikin wannan sifa, ko ba haka ba ne? Saboda haka ka riƙa ci a ranka ma mai yaban ka ne zai ci abinka. A wannan wani sharri ne shi ma, Allah ya kare. La yasluhu illa lillah.
Kai hukuma da jawo da mutane da wahal da mutane da neman yabo da godiya, waye ya cancanta yi wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba shi ba ne ce alhamdulillah ya buɗe Qur'ani da alhamdulillah rabbil alamin, godiya sun tabbata ga Allah. Ya buɗe surori da alhamdulillah, alhamdulillah fatir as-samawati wal ard ja'il al-malaika, suratul Fatir, kama alhamdulillah alladhi anzala al-kitaba ala 'abdihi. Ko ba haka ba ne? Allah ya buɗe surori daban-daban yana yaban kansa. Ko ya ce lahu alhamdu fil ula wal akhirah, shi ke da ya cancanci godiya a farko a duniya yake. A duniya wa ake cewa ma alhamdulillah? Idan an baka zaka ce me? Idan an hana ka dole kuma ka ce me? In an kashe maka zaka ce me? In an raya maka zaka ce me? Allah kadai cancanci wannan a duniya. Amma idan mutum ya zage ka baka ce alhamdulillah ko? Amma idan mutum ya hana ka baka ce alhamdulillah. Allah zai baka ka ce alhamdulillah. In ya ɗauki dan dole kuma ka ce me? Alhamdulillah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ɗauki dan yana riƙe da shi yana cewa alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yake cewa innal qalba la yahzan wa innal 'ayna la tadma wa la naqulu illa ma yurdi rabbuna. Yace ido na fita hawaye, zuciya na damuwa da bege na abin da ta rasa, amma harshe kuma yana godiyan Allah. Babu abin da za mu ce ba ce abin da zai jawo mana yardan Allah. Dole ka ce alhamdulillah. Ƴaƴanka guda 10 sun ƙone cikin wuta, kana zuwa ka ce alhamdulillah, ya zaka yi? Ko ta kai shi zaka yi? Sai dai ba wanda baya yi rahman Allah ta'ala, ko ba haka ba ne? Ya san wannan abun rahama ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne kadai duk abin da ya rahama ne, babu hukuma ce. In ya kosar da kai rahama ne, in ya yi wannan da kai shi ma rahama ne, ko ba haka ba ne? Me rahama? Ka tuna cewa akwai wani bawan Allah shi ma yana jin yunwa, ran da ka koshi ka taimaka mishi. In ya baka lafiya rahama ce, in ya ɗauke lafiyar kankaran zunubi ne a gare ka, ko ba haka ba ne? Kullum kana astaghfirullah, Allah ta ce baran ɗauke lafiya in kankare maka zurbanka, rahama ne a gare ka. In ya baka ɗa rahama ne, in ya hana ka rahama ne, in ya baka duk abin da ya baka rahama ne, in ya hana ka rahama ne. Allah ta ne ya cancanci wannan. Ma'ana wala la yasihu illa lillahi wahdahu, duk wanda bai yiwa ga kowa face Allah Tabaraka wa ta'ala wahdahu, shi ɗaya, la sharika lahu, wanda bai da abokin tarayya. Mara ya ce wa min huna, ya ce daga nan kana a'immatul huda, shugabanni na shirya wanda shiryayyu ne suna shiryar da al'umma, yanhauna an hamdihim, zaka tarar da su suna hana ayi musu mai godiya. Ala adlihim, ga suna adalci, ba ma sha'awar ayi musu godiya. Wa ma yasdu minhum min al-ihsan ila al-khalq, da dukkan abin da ya zo daga wajen su min al-ihsan ila al-khalq, na kyautatawa da suka yi wa kowaye cikin halitta, ba sa buƙatar a gode musu. Wa ya'muruna bi idafati al-hamd. An ga wannan shafi da 15, an gani ko? An gani waje? Wa ya'muruna bi idafati al-hamd, zaka ji suna umarni da cewa dukkan wani wanda muka kyautata mishi to ya jingina godiyar shi ala zalika, akan wannan kyautatawa, lillahi, ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala wahdahu, shi ɗaya, la sharika lahu, wanda bai da abokin tarayya. Fa inna ni'ma, da dukkan wata ni'ima, kulluha, baki ɗayan ta, minu, daga wajen wane ne? Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'ima da za ku samu a duniya ba ta daga wajen wa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan dan siyasa ya baka wani abu, wallahi ba shi ya baka, wa ya baka? Ce wallahi ba zan gode maka ba, Allah ne ya bani. Dan ba din Allah ya baka, wallahi ba zai baka. Shi ma ya koshi? A ya koshi? Ai bai koshi ba. Kullum ayi waje ne wanda ko yunwa ya kama shi baya ba da. Allah ne ya kama ya baka. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'ima da za ku samu face daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Innama ana iya samun mutum yayi maka sababi, amma ba shi maka ni'ima. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, lokacin da aka zarge ta, aka faɗi magana, aka faɗi magana, Aisha radiyallahu anha ta ruɗe ta, hankalin ta ya Ta zo ta ce, ya Rasulullah, kai ta ce ina ciwo ma annabin Allah bai zuwa ya yi min magana yadda ya saba. Ku tuna fa mun ba da labari kwanakin ba, Aisha da yake ciwo, ta ce warata wayyo kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni ne wayyo kaina, dan idan kika mutu zan yi miki wanka da kaina, zan yi miki sallah da kaina, yi miki likafani da kaina, in sake cikin kabari da kaina. Ta ce sai na ji ciwon kan ya bacci, na mamace da ciwon kan. Daɗin zance na annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka ce annabi ya yi mata wanka, ya sa mata likafani, ya sanya mata kaya, ya kai ta kabari, ya yi mata sallah. To ai aljanna ya tabbata ko? Amma nan tana ciwo mai tsanani, annabi sai shigo ya ce kai fati ya yi ne kawai. Ta ce alhamdulillah, sai wuce ta da cikin. Sai na gane akwai wani abu. Na tambayi Barira, na ce me ke faruwa? Barira ta bani labari, ta ce to ya Rasulullah, ka min izini in koma gidan iyayena in zauna dan huta. Annabi ce ki ko bai ja ba. Ta ce ina zaune a cikin gidan, annabi ne shi ce ya Aisha, in kunti fa'alti zalika, ya Aisha, in kin aikata abin da ake zargi ki kai an corona ne Allah ya gafarta. Ita ce aqulu kama ya qala al-abd as-salih, zan faɗi kamar da bawan Allah na gari ya yake faɗi lokacin da aka zo mishi cewa ƴaƴansa a ɗansa ya ji alaihi salatu wasallam ga abin da ya faɗi, sai ce innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lam. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, damuwa na da takaici na da dukkan wani abin da ya dame ni, ashku ila Allah, zan koka shi ne ga wajen wa Allah, ba kai ba. To sai Aisha take cewa damuwar da ke damunta ba kai ne za ka yi mu wa kenan ne Allah tabaraka ta'ala. Sai ta juya ta koma cikin gida. Annabi sai koma yana tsakanin yaya abin da ake cewa akan da aka ne bai san gaibi ba. Ana fahimta, ana zaune sai ga ayoyi na Allah ya dinga saukar da su. Idan ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la ta'khudhu sharran bal huwa khairun. Allah ya ta bayani har ƙarshen shafi, har shafi cikin suratul. Ana karewa annabi ce ya Aisha, abshir, Aisha, ga bushara, ga bushara. Ya zo da gudu kiran wato sai na Abubakar radiyallahu anhu, yana karanta wa Aisha. Uwar Aisha Ummu Ruman tace ya Aisha, qumi ilai, ta ciki ne wajen annabin Allah ki gode mishi. Tace ina godiya na wajen wa? Mana dukkan abin da ya same ka, fa ni'ma kulluha min, dukkan wata ni'ima daga wajen Allah. Dan lokacin da ka shiga damuwa, wa kake kira? To lokacin da aka yaye maka, wa za ka gode mishi? Ashe shi kadai ne ya cancanci godiya. Wa ma bikum min ni'ma fa min Allah. Wa kana Umar ibn Abd al-Aziz, Umar dan Abd al-Aziz, ai mun san waye Umar ibn Abd al-Aziz ko? Wanda ake cewa ba a yi mulki da aka yi mulki ya canza duniya cikin shekara, wato bai ma kai shekara 2 ba, watanni 20 da wani abu, ya canza duniya da adalci da gaskiya irin Umar ibn Abdul Aziz, wanda a lokacinsa naman daji zai cin dan wani saboda adalci. Makiyayi ke kiwo a daji, ya ga dabbobi wani ya ci, wani ya ce yau akwai wani abu sabo da ya faru, yana zuwa ga ya ce Umar bin Abdul Aziz yau ya mutu. Adalci da ya tsaya da shi tsakanin mutane, dabbobi sun tsaya da adalci. To Umar ibn Abdul Aziz wannan shi ke cewa rahimahullah, Allah ya ji kansa, yana cewa mala ya ce shadidul inayati bi zalika. Al inaya shine kulawa. Mutum ne mai tsananin kulawa akai, baya son ai mishi godiya akan dukkan wani abu. Wa kataba marratan ila ahli al-mawsim kitaban, wata rana ya rubuta littafi ila ahli al-mawsim. Idan aka ce ahli al-mawsim, mutane da suke aikin hajji kenan. Ya rubuta littafi ya ce akai, ba shugaban duniya yana yin jawabi ba a lokacin aikin hajji, zai zauna yin bayani, shine bayanin hawan Arfa, wa'azi da ake. To shugabannin duniya, saboda su dama ma'abota ilimi suke, yanzu da duniya ne ya zama an raba tsakanin malamai da shugabanni. To shi shugabanni sun zauna a fada da girman kai, shi ko malami yana da yana ilmantar da al'umma, shine ake samu limamai suke yi, amma da shugaban duniya su suke. To kuma Ibn Abdulaziz ya rubuta takarda ya ce a karanta, yuqra alayhi, a karanta wa al'ummar duniya.
Duniya da shugabanni da gaunoni da suka zo da kowa a karanta yana ji, ga talakawa ga masu mulkin su. Wa fihi al-amr, a cikin littafin akwai al-amr, umurni bil ihsani ilayhi, da cewa a kyautata wa talakawa. Yace a gaya wa gwamnoni na da kwamishinoni na da wane ne, ku kyautata wa talakawa. Wa izalatil mawali, a kautar da dukkan wani abin zalunci, dukkan wani zalunci a kawar da shi. Allati kanat alayhi, wanda ya kasance a kansu. Dukkan wani wanda aka kama shi zalunci a hukunta shi, wanda ya zalunci wani a ƙwace aikin hakkin a maida wa wancan. Wa fil kitabi, har wa yau a cikin wannan littafin akwai wani zance da ya ƙare maganganunsa da abin da yake buƙata masu mulki su yi da abin da za a yi wa talakawa. Sai ce wala tahmadu ala zalika, wala tahmadu ala zalika kullihi illa Allah. Duk abin da nake ai wa talakawa, to kar talaka ko ɗaya ya yi godiya. Wa zai gode ma? Ya gode wa Allah. Fa innahu, domin yadda abin yake, law wakalani ila nafsi, da Allah ya bar ni da kaina ya jinginar da ni zuwa gare ni, bai taimaka mun ba. Kuntu ka gairi, da na zama kamar wani na wajen zalunta. Mana ban ba ku hakkin ku ba sai da taimakon wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka waye cancanta mu gode mishi? Sai yake ga musu kar ku gode. To yau ko an rubuta muku, an tura muku taimako daga wajen wani, sai a ce to rubuta mishi takardar godiya, ko ba ka ba ne? Fiye da shi ma zai ga masa kai da yana so duk abin da ya abu ne mishi. Saboda haka ku rubuta takarda a tura mishi. Allah ya ce ke wani ko sadaka yake ba da a masallaci, ya ci ya ce mishi jazakumullahu khairan, ce da kyau. Shi da kun shi a gode mishi, shi ne kaɗan kiwon shi. Mana ya ce wa hikayatuhu ma'a al-mar'a, da labarin da ake hikaitowa akan Umar ibn Abdul Aziz ma'a al-mar'a, tare da wata mata allati talabat minhu, wacce ta buƙata a wajen shi Umar an yufrida li banatiha al-yatama, cewa a taimaka a sa wa wasu ƴaƴanta marayu, a sa musu albashi, shine yufrida, a sa musu wani abin da suke amsa a matsayin rafin ƙarƙashin kowane wata in ya kare. Ƴaƴana ne marayu ga su, ranka ya daɗe, a taimaka a sa musu albashi ko wani abu na taimako daga fadanka. Mana ya ce mashhura, ya ce kissa ne dukkan wani mai karatu ya san ta. Yace fa inna wannan kissan kanat laha, wannan matan kanat laha arba'u banatin, tana da ƴaƴa guda huɗu mata, duk marayu ne, baban su ya mutu. Fa furiba litnatayn, yana zaune sai Umar ibn Abdul Aziz ya ce to a samu guda biyu albashi. Yace wacce ne sunanta? Aka ce sunanta kaza. Yace albashin ta kaza. Wacce fa? Yace albashin ta kaza. Kaga biyu kenan, saura nawa? Wa hiya tahmadullah, kowace in an gama sai ta gode wa Allah. Aka ce to wacce albashin ta in wata ya kare shi ne kaza, ce alhamdulillah. Wacce na biyu, alhamdulillah. Thumma furida thalitha fi thalitha, da ya zo kan nan ko yana cewa wacce ita ce ta uku albashin ta kaza. Fa shakaratu, sai ta ce na gode maka, ina gode maka ranka da tana cewa na gode maka. Fa qala, tace innama kunna nufridu lahunna, ai tunda muka fara muke cewa wance da wance, muke faɗin irin abu da za a riƙa ba su, muna ƙarawa ne. Haythu kunti tawallina alhamda ahlahu, lokacin da kika mayar da godiya ga wanda ya cancanci godiya. Wane ne cancanci godiya? Shi yasa da ya faɗi na farko wance a bata kaza, ta ce alhamdulillah. Sai ce a bana biyu ba, ta ce alhamdulillah. Sai ce a bana uku, ta ce na gode maka. Yana tana cewa haka, sai ce famuri hadhihi thalathi yuwasina rabi'a. Ce to na hudun bai riga na faɗi ba, sai ki je ukun su raba da ita. Ta ciki ba ya kore su. Kaga masu yi dan me? Dan Allah. Nut'imukum li wajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To haka ya kamata ka gani a cikin ranka. Sai kira sallar zuwa.
الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
To kaji bayan Allah wanda suke gode wa Allah, suke buƙatar a gode wa Allah akan dukkan wani abu da suka yi da kyautatawa a kenan. Saboda haka kowa kai mishi ihsani a duniya, kowa ka kyautata mishi, ko bai kai a duniya, kar ka buƙaci jama'a su gode maka, ka buƙaci waye gode maka?
Allah Tabaraka wa ta'ala. Malaka cewa wal maqsud, abun nufi a nan shine an yu'rafa, cewa mutane su sani, anna zal wilayati, dukkan wani mai shugabanci, malami ne kai, mai mulki ne kai, mai jagorantar mutane ne, a gidanka kake, kowane irin matsayi kake riƙe da shi baki ɗaya, innama, abin sani kawai, huwa muntasabun litanfizi amrillah, wani ne muntasab wanda aka jingina da shi litanfizi, dan wato yada ko kuma wato abin nan zantar yawa amrillahi, umarnin Allah. An jingina shi ne dan ya zantar da umarnin Allah. An baka gona ne, za ka zantar da umarnin Allah ne. Kansila ne, za ka zantar da umarnin, ba ka ma buƙatar godiya. Dan waye baka wannan mulkin? Allah shi kadai zai gode maka. Shi yasa magabata suke cewa ai ka kalli kamar alaƙar mu ne da inji. Misali, idan ka kunna generator, inji da ke can gefe yana kunne, wuta kuma ai gidanka yake zuwa ko? To shi kenan, bayan ka sha wuta kafin ka kwanta, zuwa za ka kace wa generator na gode? Ai ba wani gode da zaka mishi. Shi wani irin inji ne kawai da ke baka wuta, ba abin da zaka mishi na godiya. To haka nan kai ma da aka baka wani mukami, kai wani irin inji ne da ke zantar da umarnin Allah, dan da kake buƙatar godiya. Wa amiru al-ibadi bi ta'ati ta'ala. Sa'annan dukkan wani shugaba ko wani mai matsayi ya riƙa ji Allah ya ba shi shugabanci ne dan ya riƙa umurtan bayin Allah da yi wa Allah maɗaukaki da'a. Wa nahin lahum an maharimillah, ya riƙa ji shi mai hana su dukkan abin da Allah baya so. Nasihun li ibadillahi ta'ala, shi ya zama mai nasiha ga bayin Allah na gari, bi du'a'ihim ila Allah, ta kiran zuwa ga bauta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. To kaga wannan shine shugabanni da muka yi a baya, ko ba haka ba ne? Shugabanni ne jagorori. Ka kalli irin su Sardauna, ba yawo suka yi kasa kasa suna musuluntar da mutane ba, suna yaɗa musulunci, suna isar da saƙon Allah, kuma shine shugaban. Kaga irin shugabanni da suke ji su Allah ya ba su don su yada addinin musulunci. Shi ba a baki dan ya zauna yi alfahari yana bi jama'a su zo suna sujjada gare shi. To duk matsayin da ka samu, ka riƙa ji dama ne na ka taimaka wa addinin Allah. Ka zama amirun bil ma'ruf, nahin 'anil munkar, nasirun li ibadihi Allah ta'ala. Kana wa mutane nasiha, kana umurtar su da kyakkyawa, kana hannun su akan mummuna, kana kiran su su fahimci ni'ima da ke cikin musulunci. Yanzu ka ce misali, nan wani gona da ke zaune ne yana nasiha, masallacin akwai za ka matsaka tsakiya nan za a samu dasa ko a ce a general da yake zaune Muhammadu Buhari yake nasiha, yana karanta littafin Sabul Mali wa Jahil. Duk wannan da ke ganin ministocin ko ba da Allah sun zauna. Sannan fa'idan da za a samu ƙarƙashin haka, wallahi sai ya fi kowane irin fa'ida. To duk lokacin da ka samu matsayi, to ka riƙa ji ga dalilin ka. A ka samu dama ka baro Najeriya ka zo Uganda, ka ji ka zo ne dan ka yi da'awa. Mace an fahimta ba. Ce, malai, na lokacin karatu. A ka yi da'awa, ka zo ne ka yi da'awa. Shi mutanen lalatattu ne, lalatattu ne, kai me kai akan su gyaru? Ko ba haka ba ne? Gashi annabi ya ce ballighu anni walau aya. Annabi kuma ya ce a da a baka jajajen raƙuma guda 100, ka ɗauka miliyan 100 na wannan lokacin. Mutum ɗaya shiryu sanadiyarka ya san alkhairi gare ka sama da a baka miliyan 100. Ko ba haka ba ne? To amma su yanzu a babu kuɗin kawai. To kai kaji duk dama da ka samu dan kai da'awa ne. A ajin ku kai mai da'awa ne, a unguwar ku kai mai da'awa ne, gidan da kake zaune kai mai da'awa ne, duk inda ka tsinci kanka amirun ne bi ta'ati Allah ta'ala. Kai kawai kana umarni ayi wa Allah da'a. Nahin 'anil munkar an maharimillah, kana hana mutane kada su saba wa Allah. Sa'annan nasihun li ibadihi Allah ta'ala, kana kiran mutane kai musu nasiha dan wato su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi du'a'ihim ila Allah, ta wajen yin musu da'awa da uslubi mai kyau, da'awa da uslubi mai kyau. Fa huwa yaqsud, shi irin wannan bawan Allah, yaqsudu, yana nufi ne an yakuna dinu kulluhu lillah, ya zama an yi watsi da kowane addini, komai da zai addini ya zama addini ne ga Allah bai ɗaya. Kai da ruwanka masu bautar gunki Na ruwana da su sai ta bautan gunki. A'a, bawan Allah na gari bai faɗin wannan. Shi yasa magabata na ƙwarai, wani bawan Allah ke ba mu labari, ya ce minista yake, ya je ƙauyen su, sarkin ƙauyen ya ce, ranka ya daɗe, barka da zuwa. Ya ce yawa. Ya ce ai kai ɗan ƙauyen nan? Ya ce ƙwarai, ina alfahari da wannan ƙauye. Ya ce to ka nuna kowane irin fili a garin nan, mu ɗan ƙauye mun baka ka gina gidanka ka zauna. Sai ce to ni akwai wani ɗaya da nake so. Ka ce ina ne? Sai nuna inda suke bautar gunki. Akwai gunki da ake zuwa a yi bauta ƙauye. Ya ce nan nake so ka wani gidana nan ba shi bautar Allah ba gida. Ya ce eh, nan da ke suka ce to in za a rusa, to sai an yi wani irin yanke. To kaga za mu zo a kan ƙwararre suke da ko da wannan cuta ne, wancan ma cuta ne, wancan cuta ya girma. Sai ya sayo raguna ya ce da kayan aka yanka aka wuta. Sai bai gidan bai ce masallaci, sai ya masallacin juma'a, ya nemo musu malami ya sa, ya ɗauki sarkin ƙauyen ya je wajen gauna ya ce a bashi matsayi ya koma ko third class ne ko first class ne, irin ranking ɗin nan nasu. Sai ce to kaga na yi magana da wani ya yadda, amma ba za a ba ka ba sai kai musulunci. Sai sarki ya ce wallahi na yadda zai musulunci. Daga nan sarki ya fara musulunci. To kaga wannan matsayi ne da Allah ya bashi, ya yi amfani da shi da ɗaukaka addinin Allah. To kai ka ji ko me aka baka, ko me ka samu, abin da kake nufi an yakuna dinu kulluhu lillah wa an takuna al-izzatu lillah. Kai ko baka yi dan wani izza ka samu waya, a kana buƙatar waye ya samu ɗaukaka? Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa ma'a dhalika khaifun min at-taqsir fi huquq Allah ta'ala aidan. Tare da wannan yana ji a cikin zuciyarsa kar fa ya kauye wani haƙƙin jama'a wanda Allah zai kama da shi idan alkiyama ta tsaye. Mana ya ce wal muhibbul muhibbuna, su waɗanda suke son Allah lillahi, suke so dan Allah, ghayata maqasidihim min al-khalq, abin da suke so su samu a wajen bayan Allah, an yuhibbu Allah, bayi ba su so su ba, su so wa? Su so Allah. Malami ne mai nasiha kurbish, a so Allah. Mai kuɗi ne yana kyautata mutane, a so Allah. Bukatan ka ne kawai a so Allah. Mu yi bayani akan son Allah. Son Allah shine ne yi masa da'a, yin aiki da Qur'ani, yin aiki da sunnar Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuti'u, sannan su yi wa Allah da'a, wa yufriduhu bil ubudiyyati wal ilahiyya, su bautata wa Allah, su kebanta shi shi kadai wajen yin masa bauta da kuma da'a gare shi. Fa kaifa man yuzahimunahu fi shay'in min zalika? Mala ya ce to ta yaya al'amari zai kasance man yuzahimuna, wanda suke sa'in sa da Allah, fi shay'in min zalika, cikin wani abu? Damuwar su in sun kyautata a gode musu, in sun kyautata su ji su wadansu ne isa ya dawo, ko ba kawai damuwar su suna da yake. Fa huwa la yuridu min al-khalqi jazaa. Shi ko bawan Allah na gari la yuridu min al-khalqi jazaa, bai buƙatar mutane su bashi wani sakamako, wala shukura, ko da ƙarshen godiya ne. Kai bai so in ya kyautata ya mishi mun gode, a'a, baya so. Shi da wani kawai yayi nawa, yayi nawa, to a bashi da Allah ya biya shi. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala, wa innama yarju thawaba amalihi min Allah, yana buƙata, yana sa, yana fata samun sakamakon aikinsa min Allah, daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah ya ɗauka sarki yake cewa ma kana li bashari, basharin akan nakira kira. Malamai suka ce mishi nakira ala siyaqin nafs, nakira kowaye an ƙone mishi abada. Malami yake mai kuɗi ne maɗaukaki, ma kana bai taɓa dacewa gare shi an yutiyahu Allahu alkitab, Allah ya bashi littafi ba annabi, wal hikma wal hukma, ko kuma a sanar da shi hikimar fassarar alqur'ani, wannan ruwata ko wannan aka a bashi kuma annabta, kuma ya kula lin nasi kunu ibadan li min dunillah, ya koma yana cewa mutane ku ta bauta a gare ku. Da mun shi malamin ya ga an taro ana mishi hikima, mai kuɗi ne ya ga jama'a a gidan shi ana ta bautan shi, damuwan shi ya ga jama'a na hidima a gare shi, bai dacewa yi wannan. Walakin kunu rabbaniyina, ba annabi ko malami ko wani mai matsayi na gaske yana nufin mutane su zama masu tarbiyya ga Allah, sun yi da'a, sun zama submissive to dukkan dokokin Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da kuke koya na littafin Allah, Wa bima kuntum tadrusun, saboda kuma abin da kuke karantawa na Alqur'ani. Wala ya'murukum, Allah bai taɓa umurtar ku, bai dacewa ma umurce ku, an tattakhidul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, iyayen gidan. A ce baka da wani mai gida sai wani, baka da wani mai gida sai wani, ko waye, ko matsayinsa, ko me matsayinsa, ba wane ga Allah, bai dacewa. A ya'murukum bil kufri, Allah zai umurce ku da kafirci ne, ba'da in antum muslimun, bayan ku musulmai ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Al-Imran aya ta 80 zuwa 79 zuwa 80. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin Allah tabbata a gare shi yana cewa cikin hadisi: la taquluni, kada ku sake ku kure wajen godiya da yaba, kama aqrat an-nasara al-masih ibn Maryama, kama yadda Yahudawa da Nasara kai Kirista kenan ko, da suka ga Annabi Musa, Annabi Isa ya zo da abubuwa daban-daban, wa tubri'ul akmaha wal abrasa ko wa tuhyi al-mauta bi idnillah. Yana in ya taba makaho ido ya buɗe, in ya kalli guru kuturu wanda bai taba yin yatsu ba, da ya taba hannun shi sai ya sa su zo zara zara. A'a, ce kaka na ya mutu, in yi sha maka bari sai ta zo da izinin Allah. Suka rasa yadda za su yabe shi, ka ce kai, wannan Allah ne ko kuma dan Allah ne mai girma. Kaga wajen yabo suka yabe shi har ya wuce gona da kai. Annabi ce to ni kada ku mun wannan yabon, in kun tashi yabo na, ya ce innama ana Abdullahi wa rasuluhu, ni ba kowa ba ne ba cewa ba mu Allah. Shi yasa duk abin da zai sai fara cewa Abdullahi, yayi tafsirin kansa, ni bawa ne na Allah, amma kuma ni manzon Allah ne. Shi yasa har wa yau kar ka yadda wajen yabon annabin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba bawa ne na Allah ba, bawa ne na Allah, ko ya tabbatar wa kansa ubudiyya, cewa shi bawa ne na Allah. To kai in ka kore kana cewa annabi yayi me kenan? Shi yasa wasu daga cikin malaman Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, kamar irin su shirini an kana karantawa a zaure, in ka ji zaka ga ana yabon annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya wuce gona da iri. Sai dai a karatun zaure ana karantawa da matsayi ka san lugha, fassarar kalma, mufradat da ka su. To yabon ya wuce gona da iri. Ana fahimta na? Allah ya saka musu alkhairi, inda suka yi kuskure kuma wannan kuma ba za mu amsa ba ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Amma annabi Allah bawa ne da Allah. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, da ayoyi da yawa da suke bayani akan wannan. Abun nufi shine kar ka yadda mutane su yabe ka. In an yabe ka ya wuce gona da iri, za a haɗa ka da Allah. To kai faɗa da Allah kai. Shi yasa sai ka ce la taqulu. Masu ruwaya ma suka ce wani ne ya hango annabi a zaune yana cewa a Rasulullah khatimul anbiya, yana taita shi karatu. Annabi sai ce la taquruni kama aqrat an-nasara masih ibn Maryam, innama ana Abdullah wa rasuluhu. Kar ku yi. To shi ba yanzu kuma abin da muke so ya bari, in ka je gidan biki a yabe ka, a ce jikan wani, dan kaka wani, to dama ai ba ƙarya ba, kai dan wani ne, kai jikan wani, to sai me ya faɗi da ya faɗan da bai faɗin ba, haka dama abu yake. Yana da sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kun ga irin waɗannan mutane da ke yabon, suke faɗin kalmomi da roƙo, ku ɗiri ƙasa ku watsa su. Tawa kar a ce za a yi maka sa'a watsa fuskar mutane. Wannan lokacin ba ƙaramin wasu ba za a yi ko haka ba ne, ya zamo dai kan ingizar da su. Ni na kan ce in je wajen nan ci to in roƙa muku Allah ya yaya muku wannan musibar, dan duk abin da zan baka zai gaji ce tabbas zan gaji, zai gaji. To azabar wuta ko bai gaji? Ga ya ce dukkan wani wanda ya roƙo an bashi ko an hana shi, zai tashi ran tashin alkiyama shi ne kowa azaba, fuskan shi babu nama. To in baka ne ka samu wancan azaba, ko kuma in maka addu'a Allah ya canza maka sana'a. To mala amma addu'a Allah ya canza maka sana'a, amma in ya gani bai zo ba, duk inda ya gani bai zo ba. To ya zama dai kana jan hankalinsu, kai musu nasiha, ka tunkuɗe wannan roƙo. Kowa ya kai ka duniya an ga kana akara Allah, kai ƙoƙari ka kawar da shi, kai ma ka ce mai akara Allah ne. In ba haka ba sai ka gaji kai kaman wani ƙaramin annabi ne, ko ana ranka ya rade, sai ka ji kaman ƙaramin wani Allah ne kai. To kar wani ya yi wani ya wuce gona da iri shi ya ban kai.
Bai da alkhairi. Saboda haka lallai mutum ya riƙa turewa kansa irin waɗannan, wato abin da ake nema ka riƙa samu wato tawadu, kankan da kai, da wara'u, da tsantseni, da zuhudu, da gudun duniya, shine kadai karatu da muke yi. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah kai mana agaji. Insha Allah ta'ala sai ai haƙuri da abin da aka samu. In Allah ya kai mu ranar Juma'a kuma za mu zauna daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala shi mai iyawa ya iya mana kan dukkan bukatun mu na alkhairi. Abin da muke tsoro Allah ya kare mana, abin da muke so Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Kasan mu kuma Allah ya kare mana da mu lafiya.